Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Gaman Jini. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa ta inda zai faɗakar da ku, ilimantar da ku, gami da nishaɗantar da ku masu sauraro. Kuma idan kuna biye da mu, har yanzu muna nan a cikin ƙayataccen littafinmu mai suna Ba So Bane daga akushin Nura Isa S. Garo. Wannan littafin ya ƙunshi zamantakewar iyali, soyayya madararta, tausayi, yaudara, cikin wasu da dama. Sunana Abdullahi Muhammad Salbas, wanda ni zan ja akala shirin a halin yanzu. Bayan fitar Usman daga ɗakin Nusaiba, bai tsaya a ko'ina ba sai ɗakin Saida. Ya sa hannu ya tura ƙofar ɗakin ya shiga, fuskarsa cike da mamaki ya tsaya yana kallon Saida, wacce ke kwance akan gadonta tana ta shirgar bacci ba tare da ta san ya shigo ɗakinta ba. Ya gyaɗa kai cikin mamaki, a cikin zuciyarsa ya ce, "Duk yadda aka yau Saida barci take ji ba ɗan kaɗan ba kuwa." Sai kuma ya sauke nan nauyar ajiyar zuciya lokacin da yake hawa kan gadon. Ya janyo filo ya ɗora kanta a kai, sannan ya kwanta gefe guda. Yin haka ke da wuya sai da ta buɗe idanuwanta, sannan ta tashi zaune tana kallon shi da alamun bacci a idanuwanta. "Baba, ka dawo?" Sai da ta kwatso mai wannan tambayar lokacin da barcin da ke cikin idanuwanta ya gama wartsakewa. "Eh, na dawo, ki haƙuri ‘yata, na tashe ki daga barci ko?" Usman ya ba ta amsa, yayin da ita kuma Saida ta yi murmushi tana so kanta da cewa, "Ba komai babana, dama akwai magana da nake son na faɗa maka, na manta sai da ka tafi sannan na tuna." Sai Usman ya tashi daga kwanciyar da yake tare da tattara dukkanin hankalinsa yana kallon Saida ya ce, "Ina sauraron ki, ya aka yi?" "Yau a makaranta Malam Tajuddin S. Muhammad yake sanar da mu cewa yaro yana da shekara 2 zuwa 3 ya kamata iyayensa su ware mai ɗakinsa daban, ya kasance na kwana a cikin yara 'yan uwan shi, in kuma ba shi da 'yan uwa sai a ware mishi ɗakinsa ya nisanci ɗakin mahaifansa. Abin da ya bani mamaki lokacin da yake mana wannan jawabin shine na ga shekara ta 10 kamar da ka faɗa min, amma har yanzu tare da kai muke kwana." Sai kuma ta tsagaita da zancen nata tana kallon fuskar Usman don fuskantar irin yadda ya ɗauki zancen nata da mahimmanci. Ganin ya ɓata dukkanin hankalinsa ne sai ta ci gaba da cewa, "Ya hore mu da mu sanar da iyayenmu da zarar mun je gida inda wanda ake haka a gidansu to a daina. Shine na dawo na sanar da Antuni sai ba sai ta ce in ka dawo na faɗa maka, ni kuma na manta sai bayan ka tafi na tuna." Tausayinta ne ya kama Usman, ya sa hannu ya shafa kanta tare da shi mata albarka. Sai da kwata sunkuyar da kanta cikin ladabi tana amsawa da amin cikin tattausan murya mai daɗin saurare. "Kenan shi yasa kika kwanta ba tare da kin jira na dawo ba ko?" "I wallahi abbana." Sai da ta amsa mishi ya gyaɗa kai sannan ya ce, "Za ki iya bacci ko ba tare da ni ba?" Sai da ta ɗaga mai kai gami da faɗin, "Zan yi babana, kafin Malam Tajuddin ya faɗa mana bana iya barci ba tare da kai ba, amma da ya ce mana wannan ka'ida ce ta addinin Musulunci sai na ji zan iya jurewa domin biyayya ga addinin Islama." Allah ya miki albarka ‘yata. "Amin abbana." Sai da ta amsa mishi cikin ladabi, Usman ya gyara mata zaman fulo, ta kwanta ya karanto addu'o'in neman tsari, ya tofa mata ta limshe idan ta alamun da ke nuna ako da yaushe bacci mai nauyi zai iya ɗaukar ta. Daga haka ya sauka daga kan gadon ya ɗauki remote ɗin air conditioner, wato AC da ke ɗakin, ya ƙara gudun sanyin domin yanayin zafin da ake ciki, kuma ya san sai da ba ta iya barci cikin zafi. Ya daɗe a tsaye yana kallonta sai da ya tabbatar baccinta ya yi nisa, sannan ya kashe globe ɗin ɗakin ya fita tare da janyo ƙofar ɗakin ya mayar ya rufe, ya doshi ɗakin Nusaiba yana tafiya a hankula jikinsa a sanyaye domin bai san kuma mai zai je ya ce wa Nusaiba ba. Ya ɗan daɗe a tsaye a ƙofar ɗakin sannan ya tura ƙofar a hankula domin a zaton shi Nusaiba ta yi barci.
In ta yi baccin ma shi haka ya fi so, sai ya kwanciyarsa ba tare da ta san ya dawo ba. Amma ga mamakinsa, yana shiga ya same ta a zaune ta ƙura ƙofar shigowa ɗakin ido ba ta ko ƙiftawa. Suna haɗa ido ta saka mai wani tattausan murmushi mai haɗa da dariya. Jikinsa a sanyaye ya mayar mata da martanin tattausan murmushin da ta yi mishi, sannan ta fara tafiya a hankula suna ‘yar kallon kallo har ya ƙarasa inda gadon yake, ya hau ya zauna gefen gadon tare da tankwashe ƙafafuwansa kamar yadda ya ga tayi. Ya naga ka dawo, ko yau ‘yar taka koro ka ta yi? Murmushi Usman yana kallon fuskar Nusaiba ya kuma ce,
Aiki ma kin san ba za ta kore ni ba ‘yata. Ta kasance mace ta gari mai son kula da kiyaye haƙoƙin addininta. Wannan ita ce tarbiyyar da na bata. Ni da malaminta Sheikh Dr. Tajuddin S. Muhammad. Ban kasance mai bincike ba kamar malaminta. Haka zalika ban kasance mai burin sauke nauyin wani a kaina ba kamar Anta Nusaiba, wacce ta rubuta saƙon wasiƙa ta bata ta kaiwa malaminta domin ceto abbanta daga halin ɗimuwar da ya shiga. Wanda hakan ya sa idanuwanta suka rufe har baya zaton akwai ranar da zai iya runtse idanuwansa ba tare da yana jin ɗumin 'yarsa a jikinsa ba.
Sai ya shiru tare da yin wata bayyananniyar ajiyar zuciya, ya miƙa hannu ya riƙe hannun Nusaiba wacce ke zaune takura mai ido tana kallon shi, fuskarsa cike da jin tausayin ɗan uwan nata kuma angonta. Nan Usman ya ci gaba da yi mata magana cikin tausayi a cikin murya mai cike da taushi, muryar da ya kamata kowane miji ya dinga yi wa matarsa magana da ita, musamman a lokacin da yake yabo ko jan hankalinta akan wani muhimmin abu.
Na gode matata, tabbas kin zamo daga cikin sahun mata na gari wanda ake musu laƙabi da almar'atu salih, masu gujewa mazajensa azaba da fushin ubangijinsu. Ina fatan zaki ci gaba da kasancewa a haka, ki dinga bincike akan halayen matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam domin koyi da irin kyawawan halayensu. Ta hakan ne zaki samu damar zama cikakkiyar mace ta gari wacce nake mata nima laƙabi da almar'atu salih.
Daga haka sai ba ta yi murmushi yayin da guntun hawayen da yake makale a cikin idanuwanta ya samu damar sauka akan fuskarta, inda ita kuma ta ce, "Na gode yaya Usman, in Allah yadda zan yi ƙoƙari na kasance kamar yadda kake buri. Allah ya zama jagoranmu a cikin dukkanin al'amuranmu na alkhairi. Allahumma amin." Usman shi ma ya amsa mata cikin wata sassanyen murya da murmushi akan fuskarsa, sannan ya miƙa hannu yayin da ita kuma ta soma murmusawa gami da dariya, amma fa ba ƙyaƙyacewa take ba kamar dariyar mugunta, dariya take mai kama da murmushi cikin nutsuwa, dariya ce wacce a koda yaushe mace ta gari ke yi don jan hankalin mai gidanta zuwa gare ta fiye da kowane lokaci. Nan Usman ya yi murmushi domin gamsuwa da nutsuwa da walwala da matarsa take ciki, sannan ya miƙa hannu ya kashe kwan ɗakin. Kamar kullum kiran sallar limamin kusa da gidansu ke da wuya, Usman ya buɗe idanuwansa, ya miƙa hannu ya kunna gulob ɗin ɗakin tare da mai da kallonsa kan agogon bangon da ke makale a kusurwar bangon ɗakin daga yamma. 3:30 agogon ɗakin ya nuna. Hakan ce ta tilasta fitar wata sassanyar ajiyar zuciya, ya ɗora hannunsa akan Nusaiba ya fara tashinta don zuwa sallah. Nusaiba ku ta juya a hankali ta neman shagwaba tare da buɗe idanuwanta ta ci gaba da yin barcinta.
My queen, gaskiya kamata ki fa ki tashi, asuba ta yi. Ki tashi kar ki makara.
Langwabewa ta yi cikin shagwaba ta ce, "Ni wallahi a'a, wallahi bacci toto, ni wallahi ya za a yi na tashi." Murmushi ya haɗa da ajiyar zuciya sannan ya miƙe.
In kin san wata ai baki san wata ba. In ba za ki tashi ba wallahi zan yi maganin ki. Ki maza fa ki tashi.
To shikenan, ai zan tashi, ban ce ba zan tashi ba. Daga haka suka rabu, shi ya wuce masallaci. Janyo ƙofar yayi ya rufe, sannan ya juya da sauri ya nufi hanyar fita daga cikin gidan don isa masallaci a kan lokaci. Bayan an idar ne Usman ya dawo cikin gidansa, inda ya wuce ɗakin da sai ya tarar da ita a zaune akan sallaya ta idar da sallah da Alkur'ani mai girma da Alkur'ani riƙe a hannunta tana bita a cikin Suratul Baqara aya ta 102. Daga haka ya samu waje a gefen gado ya zauna yana jiranta har sai da ta kai ƙarshen ayar da ta ja, sannan ta ɗago kai ta kalle shi, fuskar ta ɗauke da tattausan murmushi da ya saba gani a ko da yaushe.
Gaskiya ya kamata ka zo mu yi karatu tare. Ba zama za ka yi ka zubo min ido ba kana kallo na haka.
Usman ya yi murmushi da jin abin da Nusaiba ta ce, ya kawar da kanshi yana kallon gefen gadon da yake zaune, sannan ya mai da kallonsa kanta ya ce,
Na zo ne na faɗa miki zan je ɗakin Saida na koya mata karatun Alkur'ani kamar yadda muka saba duk bayan sallar asuba.
Da haka Nusaiba ta gyaɗa kai gami da cewa,
To me zai hana ni ma na zo sai a yi karatun da ni?
Murmushi yayi yana kallon fuskarta ya ce,
Ita ai biya mata nake yi, ke kuma kin sauke, yanzu hadda kike yi. Kin ga kuwa kina buƙatar nutsuwa a wajen da ba kowa domin samun ingantacciyar hadda.
Murmushi ta yi ta ce mishi, Usman ya amsa mata, sannan ya miƙe daga bakin gadon da yake zaune ya fita daga cikin ɗakin, ya janyo ƙofar ya mayar ya rufe.
To ba komai.
Nusaiba ta bi shi da wani guntun murmushi makala akan fuskarta har ya fita, sannan ta yi ajiyar zuciya ta sunkuyar da kanta ta ci gaba da karatunta. Bayan fitarsa bai zame ko ina ba sai ɗakin Saida, inda ya tarar da ita a zaune akan sallaya ta sunkuyar da kai ta ƙurawa Alkur'anin da ke ajiye a gabanta ido tamkar tana son gano wani waje da ya ɓace mata. Salama da Usman ya ce ya sa ta ɗago kai cikin sauri ta kalle shi da murmushi akan fuskarta, ta rausayar da kai cikin girmamawa ta gaishe shi. Ya amsa cikin fara'a, ya samu waje a kusa da ita ya zauna tare da sunkuyar da kai yana kallon Alkur'anin domin gano abin da Saida ke kallo.
Menene baki gane ba? Naga kin sunkuyar da kai kina kallon harafan ba tare da kina bita ba.
Murmushi ta yi ta nuna mai da hannu gami da faɗin,
Wallahi duk na iya, wannan ayat ce ta ɗan sarƙe min, amma ita ma na gane.
Murmushi Usman yana kallon ayar da Saida ta nuna mai, wacce ta kasance aya ta 8 a cikin Suratul Yunus.
To shikenan, ba damuwa, karanta mu je.
Usman ya ce mata, sai da ta sunkuyar da kai cikin nutsuwa ta biya mai ayar, yayi murmushi, yayi murmushi jin ba gyara a cikin karatun nata, sannan ya ce,
To shikenan, yau a wace sura za mu tashi?
Suratul Hud. Sai da ta ba shi amsa tare da fara ƙoƙarin buɗo inda surar take. Usman ya bi ta da kallo cikin jin daɗin yadda ‘yar tasa ke haddace duk abin da yake koyar da ita. Ya daɗe da haddace Alkur'ani, don haka ba ko da yaushe yake buɗe Alkur'ani ba idan yana biya mata karatun. Wannan karan ma hakan ce ta kasance, sai da ta buɗe shafin farko cikin Suratul Hud ta nutsu tare da sunkuyar da kai tana kallon harafin baƙin yayin da Usman ya fara biya mata tana sauraron sa. Ta daɗe Nusaiba tana tsaye a bakin ƙofar ɗakin, sai da tana kallon yadda Usman ya nutsu yana karantowa Saida surar, yayin da Saida ta nutsu tana biyawa kamar yadda yake biya mata. Nusaiba kuwa ajiyar zuciya ta yi bayan da ta ƙare musu kallo, sannan ta juya ta wuce kicin domin ta dafa musu abincin da za su yi karin kumallo. Minti 30 zuwa 40 ta kwashe tana aikin girki, wanda rabin lokacin ta tafiyar da shi ne wajen tunanin yadda za ta ja hankalin Usman da ya dawo gare ta, ya zama yana ba ta hankali a matsayinta na matarsa. Ba ta da burin raba shi da Saida, amma tana buƙatar kulawarsa kamar yadda kowace mace da ta san 'yancinta take buƙatar kulawar mijinta kuma masoyinta a kanta. Sai da ta gama dafa abinci tsaf ta jera akan faranti, ta ɗauka ta fita daga kicin ɗin, ta ƙarasa tsakiyar falon ta jera abincin akan ƙaramin kafet ɗin da ke shimfiɗa tsakiyar falon. Sannan ta wuce ɗakinta ta yi wanka, ta canza kayan da ke jikinta, ta fita zuwa ɗakin Saida domin ta jagoranci angon da ‘yarsa zuwa falo su ci abinci. A zaune a gaban miro ta tarar da su, sai da na zaune akan kujerar da ke gaban miron Usman yana tsaye a kusa da ita, ya ɗan durƙusa daidai fuskarta da sosan goga hoda a hannun shi yana shafawa Saida a fuska, alamun da suka tabbatar da Nusaiba cewa kwalliya yake mata.
Salamu alaikum.
Nusaiba ta faɗa lokacin da ta ƙare musu kallo domin ta janyo hankalinsu zuwa gare ta.
Wa alaikum salam.
Usman ya amsa mata da murmushi akan fuskarsa yayin da Saida ta tsugunna tana gaishe da ita. Daga haka Nusaiba ta ƙarasa inda Saida ke tsugunne, ta sa hannu ta ɗago ta tana amsa mata gaisuwar da take. Ta ƙura mata ido tana kallon kwalliyar da ke fuskar Saida, inda ta yi murmushi ta ce da ita.
Gaskiya kin yi kyau, ‘yar baba.
Murmushi sai da ta yi ba tare ta ce komai ba, ta kalli Usman da ke tsaye a kusa da su, sannan ta sunkuyar da kanta tana wasa da yatsun hannuwanta.
Ikon Allah, dama babanki ne yake miki kwalliya ko kuma yau ya fara yi miki?
Nusaiba watsa mata wata tambayar ta yi jin ta yi shiru tana wasa da ‘yan yatsunta, sai da ta gyaɗa mata kai da cewa,
Babana ne yake min, ni dama ban iya ba.
Nusaiba ta faɗa, sai Nusaiba kuma ta ce,
Da kyau, ‘yar baba.
Sai ta saki kafaɗar Saida ta ɗaga kai ta kalli Usman ba fara'a kan fuskarta ta ce,
Shekarar ta 11 bata iya kwalliya ba da kanta, sai kai kake mata? Yaushe kake zaton za ta iya in bata iya yanzu ba? Nan Usman ya ƙaƙalo wani murmushin ƙarfin hali ya yi wani sai ba inda ya ɗora da cewa, to ai komai lokaci ne, so da ke ta ɗan ƙara girma sai na fara koya mata. Nusaiba ta yi murmushi ta da riƙe hannun Saida ta ja ta suka fara tafiya domin fita daga cikin ɗakin. Sai da suka je bakin ƙofa ta juyo ta kalle shi da cewa, lokaci yayi da zaka fara sakar mata akalar rayuwarta, ta fara koyon wasu abubuwan da kanta domin mace ce. Domin mace ba ta zama mace har sai ta zama gwana wajen iya kwalliya. A turbar da ka ɗora rayuwar Saida, za ka yi nadama a lokacin da ba ta da amfani. Don ko ba komai, akwai ranar aure, ranar da kowane uba ke alfahari da ya ko ɗan da ya haifa bisa ga turbar tarbiyyar da ya ɗora shi, yayin da kowace uwa ke alfahari da 'yar da ta aurar don ba ta da shakku akan abin da ta koyar da ita. Shin me zaka ce a wannan rana game da tarbiyyar da ka sa Saida a matsayinka na wanda ya zama uwa da ubanta a iya tsayin rayuwarta? Usman fitar da wata sansanyar ajiyar zuciya ya tare da sunkuyar da kanshi yana kallon ƙasa. Shi da kansa abin yana damun shi amma bai san yadda zai yi ba. Kullum burin shi ya faranta wa Saida rai, kuma yana ganin ta hanyar yi mata komai da kanshi, ta nan ne zai nuna mata tsantsar kulawar da kowane uba ko uwa kan nuna wa 'ya'yansu. To, in ka ga dama ka same mu a falo, za mu jira ka zo mu ci abinci. Nusaiba ce ta mishi magana lokacin da ta ga yayi shiru yana tunani ba tare da ta jira amsar da zai bata ba, ta juya tana mai riƙe da hannun Saida suka fita daga cikin ɗakin suka bar shi a tsaye. Ba su daɗe da fita ba ya bi bayan su inda ya same su a zaune sun gama haɗa shayi a kofuna suna jiransa. Nan ya samu waje a tsakiyar ya zauna. Nusaiba ta ɗauki kofin shayi ta miƙa mishi suka fara shan shayin. Tsayin lokacin da suka ɗauka suna cin abincin, tsayin lokaci suka ɗauka suna cin abinci babu wanda ya magana, domin yana ɗaya daga cikin laduban cin abinci mai ci ya nutsu ya ci ba tare da yana surutu ba. Bayan sun gama cin abincin ne Usman ya shafa fuskarsa ya ji sajensa ya yi yawa sosai, yana buƙatar a rage yawan shi. Ya waiga ya kalli Saida murmushi akan fuskarsa ya ce, "Yata, kin ga sajen nan ya yi yawa, kwana 2 ba a yi aski ba." Nan sai da ta yi murmushi ba tare da ta yi magana ba. Nusaiba ta kalle shi ta kuma ce, "Gaskiya ya kamata ka gyara wannan kasimbar don baka ga yadda ta canza ka ba kamar ba saurayi ba." Sai Usman ya yi murmushi ya kuma ce, "Kar ki damu, yanzu nan kuwa za ki gana koma yaro kamar ba ni ba." Sai Nusaiba ta mayar mai da martanin murmushin ba tare ta yi magana ba, ta tashi ta fara haɗa kofunan da suka sha shayi, yayin da sai da ta miƙe cikin hanzari ta taimaka mata suka kwashe. Sai da ta ɗauki farantin da kofunan ta doshi hanyar kicin za ta kai, Nusaiba na biye da ita a baya har sun kai bakin ƙofar kicin ɗin za su shiga. Usman ya kira sunan Saida, ta amsa cikin girmamawa, sannan ta juyo tana sauraron abin da zai ce mata. "In kin kai ki same ni a ɗakina, ina jiran ki." "To babana." Sai ta amsa mashi cikin ladabi, sannan ta juya ta shiga cikin kicin ɗin domin ajiye kwanukan da ke riƙe a hannunta. Bayan ta kai ne ta fito ta bar Nusaiba wacce ta fara aikin wanke-wanke da gyaran tsaftar kicin ɗin kamar yadda ta saba a kowace rana tun da aka kawo ta. Sai da ta wanke su tsaf ta mai da kowanne mazauninsa, sannan ta wuce zuwa ɗakin Saida domin ta sanar da ita cewa an koma makaranta, ya kamata ta shirya da wuri domin tun da safe suka waya da mama ta sanar da ita cewa in baba direba zai kai Mubin da Mubina ya biyo su tafi tare. Da saurin da ta shiga ɗakin, amma sai ta yi turus a bakin ƙofa, ta zuba musu ido tana kallon su da alamun al'ajabi karara akan fuskarta. Ba komai ne yasa ni sai ba kallon su ba illa ganin Usman zaune akan kujera ya nutsu tare da daga kai kamar ya je wajen mai aski, yayin da sai da ta karkare tana ta faman aikin mai gyaran fuskar da kilifar da masu aiki ke aikin aski a shagunansu. A lokacin har ma ta gama gyaran fuska, ta zuba mai ido tana kallon fuskarsa domin ta gano inda za a samu gyara ta gyara. Nan ta gyaɗa kai yayin da ta ƙare musu kallo a cikin zuciyarta ta ce, "Wato mutumin nan ma abin nashi gaskiya ya fara wuce gona da iri. Da an gama mishi gyara ta wancan ɓangaren sai kuma ya bulo da wani ɓangaren daban." Ta lura Usman ya yi wasai da sabon da ba za su iya rabuwa da junansu ba. Ya zamo ita, ita ma ta zamo shi. Ya yi mata kitso, ta yi mishi aski, ya yi mata kwalliya, ta yi mai girki. Shi ne malaminta, shi ne mahaifinta, shi ne mahaifiyarta. Nan da sai ba ta yi wata bayyananniyar ajiyar zuciya wacce ta janyo hankalinsu zuwa gare ta, suka zuba mata ido suna kallonta cikin mamakin irin yanayin kallon da take musu. Tafa musu ta fara yi da wani murmushi mai dunkule da ma'anoni da dama akan fuskarta, sannan ta ce, "A lallai dole in tafa muku.
Gaskiya kun burge ni, domin kuwa yanayin rayuwarku yana cike da abin al'ajabi. Amma ba wani ce ta kawo da ba. Idan kin gama askin, sai ki shirya ki sa kayan makaranta, domin baba direba ya kusan zuwa da su Mubin da Mubina, zai kai ku makaranta. To anti, na ma gama. Sai da ta ce mata yayin da ta yi sauri ta ɗauki brush ɗin da ke kan tebur ta fara taje kan Usman da shi cikin sauri, alamun tana hanzari ta gama. Nan da sai ta kiɗa mata kai, sannan ta mai da kallanta kan Usman wanda ya sunkuyar da kai ƙasa domin ba wa sai da damar taje mishi kan shi kamar yadda ya kamata. Kai kuma Abba ya ce kafin ka fita ka je ka same shi a ofis, yana son ganin ka, yana son ganin ka. Ba tare da ta jira jin amsarsa ba, ta juya ta fita daga cikin ɗakin, zuciyarta tana saƙa mata abubuwa da dama game da irin mugun sabon da Usman ya yi wa Saida. Ta san ba ƙaramin yaƙi za ta yi ba kafin ta raba su, domin sun shaƙu da juna irin shaƙuwar da uwa kan yi wa 'yarta. Komai lokaci ne. Duk ranar da Allah ya azurta mun da 'ya'ya, na san dole ya rage wasu abubuwan. Ko bai rage don wannan ba, lokacin da ta zama cikakkiyar mace budurwa zai daina. Nusaiba ta ce a fili lokacin da take shiga cikin ɗakinta, ta wuce kai tsaye kan gadonta, ta cire zanin gadon, ta ɗauko sabo ta shimfiɗa, sannan ta faɗa ban ɗaki domin watsa ruwa, ta yi wa angon nata kwalliya kafin ya shigo. A kwana a tashi babu ya a wurin buwa ya gagar misali Allah. Yanzu tsawon shekaru 4 da auren Usman da Nusaiba, amma Allah bai nufe su da samun haihuwa ba. Ko batan wata bata taɓa yi ba, domin shi ba shi da buri da ya wuce ga ya ba wa sai da tarbiyya, ilimi da dukkan wata kulawarsa wacce ɗa ko ya ke buƙata a wajen mahaifinta. Bangaren Nusaiba kuwa hankalinta ba ƙaramin tashi ba don ganin yadda sai da ta girma ta zama cikakkiyar budurwa, amma ko kaɗan Usman bai rage abubuwan da ke mata ba, illa ci gaba da aka samu, domin har ta kai ta kawo yawancin ayyukan da dama da ya kamata a ce mace ce ke yi wa mijinta, Usman baya sa ta, sai dai ya kira Saida ya ce ta yi mishi. Ta shayin tunani akan cewa anya wata rana Usman ba zai ce zai auri Saida ba, amma takan yi saurin kawar da wannan tunanin idan ta yi la'akari da cewa har a lokacin Saida bata san cewa ba shi ba ne mahaifinta, sannan irin soyayya da yake mata irin soyayya ce ta tsakanin ya da uba, ba so ba ne irin na tsakanin saurayi da budurwa. Nan ta ajiyar zuciya ita kaɗai tana zaune a cikin falo akan doguwar kujerar three-seaters, yayin da ta kura wa talabijin ɗin falon ido tana kallo, amma kwata-kwata hankalinta baya kan abin da take yi a gidan talabijin ɗin Abakar Rimi, domin tunaninta ɗaya: wace hanya za ta fi ta gyara tsarin rayuwar Usman da Saida. Wannan shine abin da ya zamar mata wajibi in har tana son ta more Usman a matsayin miji kamar yadda kowace mace take more miji. Nan ta yi murmushi lokacin da wata dabara ta faɗo mata cikin zuciya, ta kuma girgiza kai tare da cewa, "Lallai kuwa haka ya kamata ne domin kawo ƙarshen wannan abin." Tarƙashi, me ke shirin faruwa? To a nan zan tsaya ta cikin shirin Gaman Jini, inda nake karanto muku littafin nan mai suna Ba So Bane, wanda Nura Isa S. Garo ya wallafa. Ga masu tambaya, sharhi ko ƙarin haske, sai su tuntuɓe ni ta dandalin sada zumunta na Instagram akan Salbas Official ko kuma ta Facebook Real Gaman Jini Fans ko kuma ta WhatsApp akan 09035300996. A madadin wanda ya tace shirin ya zo gare ku, Sadiq Abba Ali, sai kuma shugaban sashen shirye-shirye CUD Isa Jibril Bichi, tare da mashiryan shirin Kamal Umar Kurna. Ni naku a kullum kuma masoyinku Abdullahi Muhammad Salbas nake ce muku bi salam.